Tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu.
Ni ba zan yaudara ba, koko in ci amana in nai Allah ba zai ƙyale ba.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri.
Amin wa alaikum salam. Hajjaju. Baba Hajiya. Ai wannan yi wa kai ne. Ai da shi da ita duk ɗaya ne. Babu komai Hajiya. Hajiya kenan. Kada wannan ya dame ki, komai da kike gani muƙaddari ne daga Allah. To shi kenan Hajiya. Amin ya Allah, amin, amin, ina godiya. To shi kenan, eh, a gaishe su. Yawwa. Hajiya kenan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Sannu da dawowa. Shagwaɓaɓɓiyar mamanta. Kin dawo? Sannu.
Momi, na gaji, ga zafin rana, kuma Daddy bai zo ya ɗauke ni ba.
Kin ga, ki yi haƙuri ki masa uzuri. An zo an kira shi ne urgent daga ofis wai ya je maza maza, shi ne ya tafi, mantawa ya yi.
To amma Momi, me yasa ba ku kira ni kun faɗa mun ba?
Kin ga, yi haƙuri ki mana afuwa. Duk wallahi ni kaina na sha'afa. Haba shagwaɓaɓɓiyar mamanta. 'Yar gidan daɗi. Kin ga, ki shiga daga ciki. Ki watsa ruwa, ki cire kayan da ke jikinki, ki watsa ruwa. Abinci na nan, na dafa miki abincin nan da kika fi so. Shi yau na dafa.
Momi, kar ki ce abincin da na fi so shi kika dafa.
Ai shi na fi so tunda na san kin fi son wannan abincin, shi na dafa miki.
To bari in je in yi wanka.
To shi kenan shagwaɓaɓɓiyar mamanta. Wannan to ran da ta yi aure kuma ya zaki? Shagwaɓaɓɓiya kawai.
Mai nema, mai nema. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, mai nema, kana tare da samu. Mai nema, mai nema, mai
An ga daman tashi kenan.
Ya umma, na kwana.
An tashi lafiya?
Ya ƙalau.
Sai ka sa sarkin bacci.
Umma kenan.
Saboda Allah a ce tun wayewar garin Allah sai yanzu aka tashi. Ana tashi ƙarfe 7, 8. Kai wa'insu ma fa tun 6. Kai wani ma tun daga asalatu ma ya riga bar gado. Amma kai ban da kai, ka yunƙuri ma ka tashi ƙarfe 7 zuwa 8 ɗin ma ya gagara. Ya zama fa dole fa ka sake lissafi shalele. Rayuwar na fa gaba take ba baya ba.
Umma ya haƙuri. Ni kaina wallahi wannan zaman banzan ba jin daɗin sa nake ba.
To ai kai ya dace kai kanka karatun ta nasu. Saboda ka san nan gaba aure za ka yi, kuma ka san ba a taɓa ɗaukan ƴa a ba mara sana'a aure.
Umma, kin ga in Allah ya dama ba za ta kai ga haka. Insha Allah.
To dai Allah ya tabbatar. Yanzu dai na ajiye maka kayan shayin ka, na gama haɗa maka, ka je ciki ka je ka ci.
To.
Da fatan dai in an shiga dai ba baccin za a je a sake ba.
Insha Allah zan
To dai ya kamata.
Allah ya yarda.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare.
Wanda kuma ka gane gidan nan da wuri.
Kai, wannan zumuɗin naki yayi yawa.
Duk dai baka san yadda nake ji a cikin zuciyata ba ne, da ka sani da ba za ka furta wannan kalmar ba.
Ai ko zan so sanin yadda kike ji a cikin zuciyarki domin na san girman matsayin da nake da shi a rayuwarki.
Kai ne gishirin ka Musa. Kai ruwa ne ga sabuwar bishiyar da aka dasa. Ya za ka kwatanta uwar da ɗanta ya ɓata tsawon shekaru da kwanaki, sannan Allah ya bayyana shi?
Wow, za ta ji tamkar duk duniya babu wanda ya kai ta farin ciki da annashuwa.
To haka nake ji a raina.
To gaskiya kin ci gari.
Wannan ai zancen banza ne. Ɗan ƙaramin aiki kwana da kwanaki ka kasa taɓuka komai kamar ba namiji ba, wallahi ka cuci maza.
Kafa gidan da zuciya ba ta da kuma alamin da muke kallon sa ba irin mutanen da ke saba rayuwa da su.
Kai yanzu baka ji kunya abin da kake furtawa ba? Kana namiji har akwai ɗa namijin da zai ma kwarjini da zaka kasa tunkararsa da magana ta fatar baki? Sai ka ce ba namiji ba? Da dukkan alamu baka shirya rayuwa da Najuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai sabo kike aikatawa. Kun fi kowa sanin babu wacce nake son rayuwa idan ba da
A hakan?
Ƙwarai kuwa.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri.
So da zarar mun gama zan dawo.
To shikenan, Allah ya tsare.
Amin amin. Sai na dawo. Yawwa, bismillah.
Wato magana ta gaskiya na yi dacen mace a duniya.
Dan Allah kar ka yi nisa da ni.
Waye ya isa ya nesa da ke? Ai wallahi ko a mafarki ba zan taɓa iya rayuwa babu ke.
Saboda tare aka haife ku da ita?
A iya tunanina ka yi yadda za ka yi, ka ƙarar da basirarka wurin yadda za ka mallaki Najuwa, amma haƙanka bai cimma ruwa ba. Haidar, wane irin dabara kake da ita ganin ka samu soyayyar Najuwa ba tare da ka haɗa da ni ba?
Jamila kenan. Ai ba a sanin maciji sai miya ta ƙare.
Kuma duk girman gona tana da kunyar ƙarshe ba?
Ki cika alƙawarin ki. Tabbas, ni ma zan cika miki alƙawarin ki.
Na dawo daga rakiyar domin na gano kai ba wanda za a yi kasuwanci da shi ba ne.
Ba za su taɓa yin tasiri a kan alaƙa.
Dole sai na yi rayuwa da Al'amin ko da aljanu ne suka aure shi. Haidar, wane irin dabara kake da ita ganin ka samu soyayyar Najuwa ba tare da ka haɗa da ni ba?
Jamila kenan. Ai ba a sanin miciji sai miya ta ƙare.
Kuma duk girman gona tana da kunyar ƙarshe ba?
Ki cika alƙawarin ki. Tabbas, ni ma zan cika miki alƙawarin ki.
Na dawo daga rakiyar domin na gano kai ba wanda za a yi kasuwanci da shi ba ne.
Ba za su taɓa yin tasiri a kan alaƙa.
Dole sai na yi rayuwa da Al'amin ko da aljanu ne suka aure shi.
Tambayar ka nake, nace saboda tare aka haife ku da ita? To bari ka ji. Ai da na yi tunanin zamana a unguwar talakawa shi yake sa kuke sunsunin giwar da tafi ƙarfin ku. Amma sai na gane ba haka ba ne. Kai ka zama kaska raɓu mai tudu.
Daddy.
Come on, ki mun shiru a wurin. Zan dawo kanki. Kai kuma abin da zan gaya maka, as from today, kan ƙara ganin ka a cikin gidan nan, kuma ka sani idan duk mazan garin nan sun ƙare, kar kai tunanin zan baka auren nan jiya.
Daddy.
Ka ji abin da na gaya maka?
Daddy.
Daddy, wallahi ni na kira shi, ba laifin shi ba ne.
Ke, za ki wuce ko sai na ɓata miki rai? Za ki wuce ko sai na ɓata miki rai?
Najwa!
Abin da zan gaya maka, ka ga hanyar da ka shigo, ka bi hanyar ka fita. Idan ba haka ba yanzu zan mugun saɓa maka.
Daddy, dan Allah ya haƙuri, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai. Ba na son ganin hawaye.
Saboda ƙanwar gyatumarka ce? Eh?
Najwa!
Kai, baka yadda ba kenan.
Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in na yi, Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bar ni, ba zan yaudara ba.
To jira ni, ina zuwa. An bantan uba ka ce baka ji.
Ko in ci amana in na yi, Allah ba zai bar ni ba, Allah ba zai ƙyale ba. Yaya zan yi da rayuwa? Tana so ta sa
Na san shi, na san kuma waye shi.
Amma meye alaƙar ki tsakanin ki da shi?
Saurayin ƙawata ne, ta san shi kuma ita ta bani labarin shi.
Amma kin san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko?
Haka na ji wasu suna ce.
Ina mai baki shawara, idan har soyayya Al'amin ce a zuciyarki, ki gaggawar cire ta. Kunnuwanki su manta da sautin muryarsa, idanunki ya manta da kamanninsa, kana harshenki ya manta da mai sunan Al'amin.
Ko meye fa'idar hakan?
A matsayinki na ƙawata, bana so ya zamana kin zama a cikin jerin matan da suke zubar da hawaye akan soyayyarsa. Domin Al'amin bai san wata kalmar so ba.
Haka harshen shi ke furtawa, amma ba haka ba ne a cikin zuciyarsa. Domin da kunne na na ji ya furta fa'idar so da ƙauna.
Al'amin ɗin?
Ni ba zan fita rai ba, mai nema ba zai ƙi samu ba.
Mama, me ke faruwa? Mama na yi min magana mana.
Muhsin, Muhsin.
Musin. Musin din ne ya miki haka? Kin ga, ki shiru ki gaya mu. Musin din ne ya sa ki kuka?
Ba Daddy ba ne.
Dadi kuma? Me daɗin ya miki?
Ya kore shi. Momi, Daddy baya son Muhsin. Ya ce mishi kar ya ƙara zuwa inda nake, wai kuma shi maye ne.
Haba, mama na. Ke ma kin san za a yi haka. Ke ma kin san waye Alhaji ko? Amma kin ga, ki yi haƙuri. Kin ga, mama na, wannan abin da yake saboda ke fa yake yi.
Haba Momi, to idan har jin saboda ni yake yi, to ya bar shi mana muyi firan mu.
To kin ga, ya haƙuri, bari ya zo. Za mu yi magana da shi, tashi ki shiga ɗaki.
To za ki yi mai magana.
Zan mai yi dariya in ga. Yawwa, yawwa, kin ga shiga ciki. Maza tashi ki shiga.
Mai nema ba zai ƙi samu ba.
Dinga barin yaron nan mana da yarinya. Yaran yanzu baka isa fa ka juya su ba fa. Abin da suke so fa akwai aiki sai dai ya lallaɓa ta fa a hankali. Ai shi kenan, Allah ya dawo da shi lafiya.
Zan bibiyi rayuwar shi kuma zan farauce shi kamar yadda mafarauci yake yawo a cikin daji. Duk yadda zan bi sai na bi na san inda zai mallaki halinsa. To mu zuba mu gani mana. Ko ke ma son shi kike yi ne? Kin gani fa bari ki ji, na fi son rayuwata da lafiya ta akan wani ɗana. Har yanzu ba ki ban amsa ta ba. Babu abin da amsar tambayar ki za ta ƙarar da ke.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran
Ai, ai ban yi tunanin rake yayi zaƙi haka ba. Ganin yadda na yi damunar take tafiya.
Lalle abokina kenan. Ani tunda na fara shan rake bana, ani ban taɓa shan mara zaƙi ba. Musamman ma wanda 'yan nan kuma suke kawo. Tab.
Ai na ga alama. Gurin malam mai shago ma na ji suna ta zancen.
Da kai maganar Malam Habu mai shago, sai ka tuna min da mutumin.
Wa kenan?
Musin mana, ka san fa tunda inda ta dawo daga wannan tafiyar, ba wani fitowa yake ba, ko da yaushe yana gida.
Wallahi kai ma dai ka ci. Kamar wani wanda aka yi wa kulle.
Gaskiya dai kam, ya kamata Musin ya tsaya wa kansa faɗa. Kaga yanzu dai tunkara aure yake yi, ba tare kuma da wata ƙwaƙƙwarar sana'a ba.
Tabbas wannan maganar taka tana kan layi. To amma inda gizon yake saƙar, bai zama lallai ya karɓi kowace iriyar sana'a ba.
Dole ƙanwan naƙi. Kai ma ka san tunda inna ta dawo, ba za ta taɓa barin sa ya zauna ba tare da wata ƙwaƙƙwarar sana'a.
Kuma haka ne, ƙila yanzu ma yana gurin Najuwa.
Ba zan bar ki ba. Ba zan taɓa barin ki ba Najwa. Na yi alƙawari zan yi rayuwa da ke. Na yi alƙawari wa ‘ya'yana. Ya Allah, kada ka raba ni da Najwa. Ita nake so ya Allah. Da ita nake so na yi rayuwa.
Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in na yi Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bar ni ba ni ba zan yaudara ba.
Wai kwanuka kana tare da ɗan saurayi haka amma ba zai iya taimaka maka ba. Ban da bacci ba shi da aikin yi.
Assalamu alaikum. Umma sannu.
Amin alaikum salam. Me sunan baba?
Na'am Umma.
Ɗan dawo.
Sannu Umma.
Sannu da zuwa, na ga ka a wani yanayin da ban saba ganin ka ba.
Umma ba komai.
To ɗan ɗauki tabarmar nan shimfiɗa shi a can ka ɗan jira ni. Bara in ɗan ƙarasa aikina.
To.
Bismillah ya Allah. Mai sunan baba, wai me ya faru da kai ne na ganka a cikin wani yanayi?
Umma, babu komai wallahi. Kawai dai.
Kai kalle ni nan, mai sunan baba. In za ka ɓoye mutanen duniya duk abin da yake damunka, ni fa mahaifiyarka ce. Na ɗau cikinka na rene ka, bai kamata ka ɓoye min matsalarka ba. Me matsalar?
Umma, mahaifin Najwa ne ya ci min mutunci. Ya faɗa min munanan kalamai. Ƙarshe har da ce min maye.
Maye?
Kawai saboda Allah ya jarabce ni da san yarsa. Soyayya da ban da iko a kansa.
Mai sunan baba. Dama na sani za a zo kan wannan ƙadamin. Amma ba damuwa, kai ma ɗa ne kamar yadda kowa yake da gata. Ka nemi sana'a. Kaga idan kana da sana'a, ba mai wulaƙanta ka. Kuma abin da nake so da kai, mai sunan baba, ka sa Allah a gaba. Kuma za ka ga Allah ya baka wacce tafi Najwa komai a rayuwa.
Umma, ni Najwa nake so.
In Najwa kake so, za ka same ta. In har Allah ya rubuta a cikin littafi cewa da ita za ka yi rayuwa. Amma abin da nake so da kai, ina son ka rage wannan zafin so da kake wa Najwa. Sabida kar a zo a yi haihuwar guzuma. Uwa kwance ɗa kwance. Shi fa kansa so da kake gani idan yayi yawa haramun ne fa.
Momi, sannu da fitowa.
A ciki?
Wallahi.
Momi, sannu da fitowa.
Yawwa.
Momi, sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa, ku ce nan kuka zo mana kuka bar ni a ciki.
Wallahi.
Me ma kuke kallo ne?
Wani fim muke kallo mai daɗi Momi, kuma ki zauna a kalla da ke.
Haidar. Wai jiya ina ka je ne tun da safe?
Na je gidan Salami a can ma na
Sarki, ai hakan yayi kyau. Suna nan lafiya dai ko?
A lafiyar su kalau. Kuma su ma dace a gaishe.
To ina amsawa. Kun ga, tashi in ba ku kuɗi ku je kasuwa ku siyo min ɗanyen kayan miya. Domin ina so yau in yi ma Alhaji miya mai daɗi.
To Momi, ki bari idan Dadi ya dawo mana sai ya kai mu da mota.
Ke? Ai so nake yana da ra ya samu wannan girkin ya samu ya ci. Sai in tsaya sai ya dawo? Kin ga, ke ma ya zama darasi a wurinki. Kika yi aure kan mijinki ya zo kin gama komai, ɗanyen kayan miya za ki siya ki niƙa ki masa miya da ƙwai da ƙwai. Ki masa miyan ƙwai da ƙwai. Ki dafa doyan ki, wallahi in ya ci da ƙyar zai tashi. Kina gani wallahi kishiya sai dai ta ganki ta barki, ko ta shigo sai ta fita saboda kin iya girki.
Amma Momi, ni ba zan yi aure ba ko?
A'a. Ba za ki yi aure ba sai dai ga ƙugunki ga nawa. Ke kin ga, ni ma gidan iyayena na bari na zo aure. Ke ma haka za ki bari ki je aure, ki je can ki haifi naki ƴan dugui-dugui, ke ma ku zauna. Ba zai yiwu ba, kun ga. Bari in shiga in kawo muku kuɗin. Maza ku je ku siyo min dan kafin ya dawo ya tadda abincin nan. Ba na so ya sauka ba tare da abincin nan ba. Yawwa.
Mu je to mu shirya. Kuma masoyiyata. Kin ga yadda kike nuni da mutane sa. Allah sun ce ban ba shi.
Yan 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 ƙanwata masoyiyata. To ni ƙanwanka ce amma ni ba masoyiyanka ba ne. Don haka naka gyara kalamanka.
To na ji. Amma me yasa kullum kike maido da hannun agogo baya? Kin fa sani da cewa dukkaninmu darajar soyayya muke ci.
Don Allah mu bar wannan maganar mu tafi mu je aikin da aka muna.
Shi kenan na ci. Amma don Allah ki saki fuskar ki ɗan yi murmushi. Ko ke fa bai kin kyau ba?
To na ji, mu je.
A to. Awa.
Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in na yi Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba.
Mai nema, mai nema, yana tare da samu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wataran sai labari. Mai nema, mai nema, yana tare da samu.